Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rahama, annabin aminci, annabin haske, annabin daraja, annabin ni'ima, wanda Allah ya tara ma komai nasa, alaihi salatu wassalam.
Gaske. Na'am.
‘Yan uwa, kamar inda na sha faɗa, wannan karatu Albidaya wan Nihaya na tarihi na annabin rahama guda 500, wato awa 500.
Na'am. Gaske.
Ina yawan faɗa, ba ana faɗa ba ne don an yi, a'a, don godiya ga Allah.
Na'am. Gaske.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Hadisi.
Ba laifi ya Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zantar da ni'imar da Ubangijin
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ka yi maka, babu kai ya ƙirƙire ka, ce a taskarsa ta la ilaha illallah, bai irin ka ba, ba zai irin ka ba, bai kamar ka ba, ba zai kamar ka ba, ba daidai da kai, kai kaɗai mai ƙwallon ƙwal, mai kujera guda ɗaya a fadar la ilaha illallah, wanda Allah ya ɗauke ka ike tafiya da kai akan komai nasa.
Muhammadu Rasulullah. Gaske.
Kai kaɗai Allah yake kallo ya komai, kai kaɗai Allah yake kallo ibar komai.
Gaske.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji matsayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha faɗa.
Na'am.
Allah bai mana ni'ima ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya bamu mai ni'ima ɗan masu ni'ima, mai daraja ɗan mai daraja, mai albarka ɗan masu albarka, maɗaukaki ɗan maɗaukaka.
Na'am. Na'am. Gaske. Manzon Dan Muhammadu. Sallallahu Annabi Muhammad.
Duk duniya inda ka je, duk daga inda kake, in ka je maka gidansu manzo Allah za ka sauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kawai ya ishe mu alfahari.
Gaske. Alhamdulillah.
An gane?
Na'am.
To ko don wannan ma gode wa Allah.
Na'am. Gaske.
Wa amma bi ni'imatu rabbika fadis da Allah ya faɗa, ai dole ta aiki.
Dole.
To dan mu gode wa Allah, in annabawa da mala'iku an taru kaf da aljanu an rubuta darajojin annabi, wallahi kamar cikin cokali aka ɗiba, darajarsa a gun Allah tana nan haƙƙa qadarhi wa miqdaril azim, ba wanda sai je ƙarshen ta. To waye shi? Darajar jingim tana nan a gun Allah.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Amin.
To ‘yan uwa, mun yi Isra'i, mun yi Mi'raji a taƙaice.
Na'am.
Yanzu an dawo Makka, mun ji kuma inda aka ɗauko Baitul Maqdisi a fiffiken Jibrilu ishin fiɗa, annabi ya siffata.
Na'am. Na'am. Gaske.
Masu imani suka ƙara imani, sababbin masu imani suka shiga imani, suka shiga addinin Musulunci.
Na'am. Na'am.
Kuma dama haka ake so, idan aya ta zo ka yi ƙoƙari ka tafe ta.
Gaske. Na'am.
To, ‘yan uwa, kamar inda na faɗa, Annabi alaihi salatu wasalam Allah ya ba shi mu'ujizar da bai bai kowane annabi ba.
Na'am. Gaske.
Wata rana Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, Utubatu ɗan Rabi'atu da Umayyatu ɗan Halfin da Walid Ibn Mughira da Aba Jahal ibn Sham, kullum sa suke cewa Anas, ko kuma in ce wato Zaidu bin Harisata, sai ya rinka cewa da su Aba Jahal, wallahi wannan annabin ba su an kowa ba ne, duk abin da ka zo ma da shi sai ya baka amsa.
Sallallahu alaihi Na'am. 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 Gaske. Gaske.
Ran nan kullum Aba Jahal sai su je gangaren maka inda annabi zai yake, wasu suna so su tare su tambaye shi.
Na'am.
Yau da gobe karam ran nan sai suka zo suka tadda manzon Allah akan dutse ya zauna haka, ya zauna bayansa ina kallon yamma, fuskarsa tana kallon gabas.
Na'am. Na'am.
Sai ga su su huɗu sun to.
Na'am.
To tsaya ka ji, ka san annabin annabi ne, kuma annabin annabawa, manzan manzanni, Rasulullahi.
Gaske. Sallallahu alaihi
Duk wata mu'ujiza ta annabi an bai annabi, shi kuma tasa ba annabin da aka bai irinta.
Babu.
Duk wani annabi da aka bai mu'ujiza, ba a ɗauki mu'ujizar manzan Allah an bashi irinta ba.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Sai ga Abajal, yawwa, kakka waiwaya, ice da annabi, kaji sha sha sha. Annabi ce to wani abu aka ice, eh, akwai Utubat ɗan Rabi'a da Walid Ibn Mughira da Umayyatu ɗan Halfin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Suna bayan annabi.
Sallallahu.
Aba Jahal sai karyo gabansa, sai ce kakka waiwaya. Sai ce wani abu aka ice? Eh. An ce kana gani ta baya kamar ta gaba. Ice eh, gaskiya ne. Allah ban wannan tsarin.
Gaske.
Sai ce to me a bayan ka? Sai ce a'a, akwai da yawa. Akwai mala'iku.
Na'am.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Akwai aljanu.
Biyu.
Fitinannu.
Uku.
Akwai aljanun jinnin nasibina.
Hudu.
Duk na gan. Sai Abajal ce a'a, ni ba mala'iku na tambaye ka ba. Ba kuma aljanu ba.
Annabi ba.
Me a bayan ka bayan su? Ice akwai mutane, akwai duwatsu.
Rasulullahi.
Akwai bishiyoyi, akwai ƙwarika a cikin rami. To kaji yanda shi yake gaya wa Aba Jahal.
Na'am.
Sai ce to naji, duk ba wannan nake tambayar ka ba. Mutanen nan da ka faɗa guda nawa ne?
Na'am.
Yace akwai mutane ɗai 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 guda uku a bayana.
Na'am.
Dawa dawa za ka gaya su? Ce zan gaya ma, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Walid ibn Mugira.
Ɗaya. Biyu. Uku.
Sai ya ce gaskiya ne, haka ne. Suna bayan dutse. Abajal ce kasi magana, suka laɓe.
Na'am.
To na ji ka canka, me a hannunsu? Sai ya ce gashi nan kaji ne guda uku. Sai Abajal ce da annabi, a hannun wa suke?
Na'am.
Ce suna hannun Umayyatu ɗan Halfin.
Gaske.
Koraye ne ko jajaye ne ko baƙaƙe ko farare? Annabi ce a'a, guda uku ne kawai.
Rasulullahi.
Guda biyu baƙaƙe, guda ɗaya fari.
Na'am.
Mata ne ko zakaru ne? Sai ce a'a, ai na ce ma biyu mata ne baƙaƙe, guda ɗaya farin shine namiji.
Na'am. Gaske.
Sai ce to namijin ya shekara ko bai shekara ba? Ka ji wannan tambayar. Yasa Allah, in Allah ya baka da rahama, ba za ka samu rabo ba, za ka same ta ba.
Gaske.
Sai annabi ce saura wata ɗaya wannan zakara ya shekara.
La ilaha.
Kana jin maganan nan?
Na'am.
Da ya buɗe baki yau full zabi ba yankewa.
Na'am.
Sai ce da manzon Allah, to Allahnka zai iya ƙara ma wata ɗaya shekara? Yace gaskiya ne, zai iya. Sai ce to a ƙara masa. Sai Aba Jahal sai ce da annabi tsaya ka kawai waya. Sai zo kalli irin makan nan tasa ta nan, sai ga babu ita.
Na'am.
Sai ce da manzon Allah to a ƙara ma wata ɗaya. Sai ce an ƙara masa.
Na'am.
Makaba ta fito ba? Annabi ce ta fito a kalle, sai ga ta zago zago a kafar zakaran.
Gaske. Na'am.
Sai ce ku kewayo. In ji Abajal, Utubatu, Umayyatu, Walidu, ku zo. Suna zuwa, sai annabi ce kai, ai wannan kazan ma kwai za ta yi, gashi ne yana so ya faɗo, kun hana ta.
Rasulullahi.
A'a, sai Abajal karɓi kajin guda biyu baƙaƙe.
Na'am.
Ice wannan ce mai kwan ko wannan? Sai annabi ce wannan ce.
Na'am.
Ajiye ta za ta yi kwan. Yana ajiye ta zubul, sai ga kwan ƙato.
La ilaha illallah.
Da Allah da imani ba za a imani ba.
Gaske haka.
To Allah ya kaddaro sai sun cuta.
Gaske.
Ka san Allah ya kaddaro wanda sai ka cuta, to ba za ka taɓa ganin wannan darajar ba.
Gaske.
An gane ai.
Na'am.
Sai annabi ya ɗauki kwan, sai ya ce ai zakara ne ma wannan kwan.
Na'am.
Inda kuna so ma da an kyankyashe shi.
Ya
Sai Abajali ce ai ba a kwai yanzu a kyankyashe yanzu. Yace ai za a kyankyashe wa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Idan ya faɗa ai sai an yi.
Dole.
Sai ce to a kyankyashe kwan. Annabi karɓi kwan, sai ya tara yashi, sai ya ɗora kwan a kai.
Na'am.
Sai ce Abajal, zakaran kake so ya kyankyashe ko kaza ko ƙawar kazar da te kwan?
La ilaha illallah.
Zakara ba a kyankyasa. Ce zai wa Habibullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi
In ya sa sai yayi, sai yayi.
Gaske.
Sai ce to zakaran yayi. Sai Abu Jahl ce sake. Ce in na sake gudu zai ce ba zai gudu ba, a gaba na yake.
Ya Rasulullahi.
Da isa kisa kiran annabi ce ya haza duk, ya ce labbaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi.
Ya kai wannan diku zakara, me ya ce? Sai ya ce amsa kira gare ka ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Sai ya ce zo ina kiranka.
Na'am.
Zakaran ya taso a sama idar gaban annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya shafa tozan wannan cera ake ce mata ko tozan nan na kan zakara, ijawo wannan ɗin wannan layun nasa na nan leɓen zakaran.
Na'am.
Sai ce da shi zaka kyankyashe min wannan kwan.
Ya Rasulullahi.
Kuma a yanzu.
Na'am.
Da ya kama zakaran kawai sai ya ɗora shi kwankwan.
Na'am.
Kaga zakara ba kyankyasa.
Gaske.
Kawai sai ya gyara kwanciyarsa.
Ya Rasulullahi.
Annabi ya kalle shi ice in dai Allah ne ya aiko ni, ma'aikinsa ne, ni bawansa ne, to ka kyankyashe mu wannan kwan a yanzu.
Na'am. Ya Rasulullahi.
Ice kuma da Abajal kwan ma da za a kyankyashe dan ciki zakara ne.
La ilaha.
Da zakaran ya goga jikinsa ɗaya, biyu, uku, sai ya miƙe tsaye kaɗa fuka-fukansa.
Na'am.
Yana tashi sai ga ɗan tsako ɓule ne.
Sai ga kwansan ya gu ɗaya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji matsayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zakaran sai gu ɗaya, sai ga ɗan tsakon. Annabi ce haunan, yana hawa.
Na'am.
Sai ce mana ana waye ne? Sai ce anta rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi isa to kullum abin da ake cewa da bayin Allah.
Na'am.
Shi annabi wani abu ne, kyauta ce da Allah ibamu.
Gaske.
Mu al'ummarsa mu gode wa Allah.
Na'am.
Allah ya kaddaro mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. Ka kamata mu ta godiya ga Allah. Ba annabin da Allah yi magata irin annabi Muhammad. Duk annaban Allah kaf in ka tattara su, annabi duk ya fi su.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka tattara mala'iku gaba ɗaya kaf, na sama da na ƙasa, har na da Allah.
Na'am.
Ka tare su gude, manzon Allah ya fi su.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka tattaro tun daga sama ta ɗaya har al'arshin Allah, ka tare su ɗaya, aka ajiye ga annabi ga su, annabi ya fi wa'annan.
Gaske. Sallallahu
Dan shi Allah annabi kawai yake kallo.
Gaskiya ne.
Shi kadai ya ɗauke shi ya haɗa shi da kansa.
Na'am.
To wannan kawai ta isa musulmi ya tsaya nutsu.
Na'am.
Annabi yau fati, wace ibada za a yi bashi?
Babu. Babu.
Ko akwai ta?
Ina.
Ko sallah ka zo gaban Allah ka cire manzon Allah, Allah bai karɓi sallah ba. Sai ka saka shi a farko da tsakiya da ƙarshe.
Dole.
To ka zo ya kama sai ka faɗa.
Dole.
Idan ka zo kiran sallah sai ka faɗa.
Na'am.
In ka zo tahiyya, ashhadu an la ilaha illallah wa da la sharika la.
Na'am.
To me gaban?
Ashhadu anna Muhammadan.
To sai ka faɗe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce kuma assalamu alaika ayyuhan nabi'u, sai ka faɗe shi a ciki.
Dole.
To wannan annabin za a samu ka masa?
Ina an yi.
To duk abin da Allah zai annabi ya sa, in ka ɗauki iyanan kawai ya yi fati.
Gaskiya ne.
Yana rauda Madina, amma Allah ya ce da kai za a yi tafiyas. Yanda ni Allah ba zan sakan ba a duniya sai an faɗe ni a sama da ƙasa, kai ma ba wani sakan da za a yi sai an faɗe ka a sama da ƙasa.
Muhammadu.
Ka san dalili?
Na'am.
Allah ce zan ma salati, in wani bawa na ya salatin ma ni zai ce na yi kuma in maka. To wani sakan ne ba annabi salati?
Babu.
In ba a yi a duniya nan, a sama a ne masa. Kaga magana ta ƙare. To kaga mai hankali da nutsuwa shi zai riƙe wannan. To wannan ɗan tsako gashi akan bayan hannun annabi.
Sallallahu
Yana ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan tsako.
Na'am.
Sai ya ce da Abajal, to ga ɗan tsakon kai. Ce a ni ba na ba ne. Ni ban taɓa gani an yi kwai a lokaci an ƙyanƙyashe a lokacin ba, ko an yi magana a lokacin. Yace ai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai dama ya ce muku in dai Allah ne ya aiko ni bawansa ne za a yi, kuma gashi an muku.
Gaske.
Mutane yan kallo da suka zo aka yi ta mamaki.
Na'am.
Ka san abin da ya faru?
Na'am.
Wannan zakaran ya kaɗa fuffike, ya kaɗa fuffike. Wa'annan kajin mata guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan, ga annaba tsakiya.
Na'am.
Sai ce ku ga wa'annan mutane masu hankali, hankalinsu amma ba jikinsu, me za ku ce?
Na'am.
Zakaran ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu. Sai wa'annan suka ce wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Annabi Muhammad.
Zakara ya faɗa, matan kaji suka amsa.
Na'am.
Abajal sai ware, Utubatu iware, Walidu iware, Umar dai iware.
Na'am.
Sai koma buɗe mutanen da suka zo kallo kuma suka rinka wannan ba tsafi ba ne, wannan ba sihiri ba ne, wannan mu'ujiza ce ta wannan annabi.
Na'am.
Sai aka fara cewa ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullahi.
Sallallahu
Kan ka ce me, sai maka ta fara ɗaukar ɗumi, ga zakaru can suna magana da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo aka cika, kowa kallo ike yi.
Na'am.
To yanzu yan uwa, wanda Allah ya bashi wannan, da Allah dan annabi, mu annabinmu ne. Mun ji annaban baya sun yi mu'ujiza kala kala.
Na'am.
Ba alfahari ba, duk annabin da yake Qur'ani na san shi.
Na'am. Na'am.
Na san babansa, na san babansa, na san shekarunsa, na san ƴaƴansa, na san matansa ko matarsa, na san aiko shi da aka yi, na san irin mutanensa, na san kafirin da suka fafata da shi, na sani an hallakar da al'ummarsa ko ta tsira, na san wafatinsa, na san inda aka binne.
Ƙara lafiya. Gaske. Gaske. Na'am. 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 Ƙara lafiya.
Duk mun karanta su ɗaya bayan ɗaya, one by one daga cikinsu.
Ƙara lafiya. Na'am.
To wallahi ban taɓa cin karo da wani annabi, wani mursali manzo mai girman daraja, mai girman albarka, mai girman ni'ima, mai girman rahama wanda Allah yake da shi ba kamar annabi Muhammad.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi
Duk ba ka masa a cikin su. Wani zai ce ma kaza, Allah ce a shi ko annabi in yi hakan ya faɗa sai Allah ce a yi shiru.
Na'am.
Mun biya maka.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce na sa bina da banka, abina abika, abika abini.
A Qur'ani haka ne.
Manzon Allah. Na'am.
Ya Rasulullahi.
Wadi'ullaha wa adi'ur rasula.
Wa adi'ur
Allah ya ce abina abika.
Gaske.
Allah.
Wata ayan ma ta ce Allah ya ce abina abika.
Gaske.
Abika ma ni a ƙyale ni aka bi.
Annabi Muhammad.
To yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata aya ce wa man yudi'ir rasula faqad ba Allah.
Na'am.
Allah ya ce ayin kun bi wannan annan ma ba shuka ba, ni Allah ne kuka bi.
Gaske.
Yaya?
Girma ya kai.
Ba an gama ba?
Gaske.
Wata aya ma Allah ya ce duk wanda bai bi annabin nan ba kafiri ne.
Kowa.
Qul atiqullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
Na'am. Gaske.
Wanda ya faɗi wannan alqur'ani ne, waye alqur'ani? Allahu.
Allah.
Gaskiya ne.
Ka ji ba?
Na'am.
To ya kai ka karanta qur'ani, na karanta qur'ani. Kai ba na gidanku ba ne, ni ba na gidanmu ba ne.
Ƙara lafiya.
Mala saukaye to na gan shi ka gan shi.
Gaskiya ne.
In ka toshe can ni sai in buɗe nan.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne? To ka ji yanda fa Allah ya ce qul ka faɗa ya rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adi'ullaha war rasula abika abini.
Annabi
Sai ce fa in tawallau, in kuka ba da baya ga barin bin annabin nan, fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Allah ya ce ni fa bana son ma kafiri.
Ko gaske.
Ya zan ce ku bi ni ku bi shi, sai ku bi ni shi ku ki shi.
Ya Rasulullahi.
Kuma ga ayatul Qur'ani haka take tafiya. Kai ba kai sai kankare ta ba, ko za ta kankaru?
Ina.
Za ta kankaru ba. Shi sa tila dole in na faɗi magana wani gun sai in maimaita shi.
Gaske.
Don wanda suke ganin ai ba sai an yi kaza da annabi. Ya Allah zai ce da shi zan yi tafiya, kai ka zo kai bakin mutum ka zo ka ce kai ba za ka yi kaza da shi ba.
Na'am.
Qur'ani ƙarara ya faɗa ya ce sai ka fi son annabi Muhammadu fiye da uwar da ta tsuguna ta haife ka, fiye da babanka, fiye da matarka, fiye da ɗanka, fiye da dukiyarka, fiye da gidajenka, fiye da kamfaninka, fiye da kuɗin da kake takama da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi
Abu takwas Qur'ani ya lissafa ma. Yace in ka ji kuɗinka sun fi annabi, gidanka ya fi annabi, babanka da babanka sun fi annabi, kai fasiki ne. Haka Qur'ani ya ce.
Sallallahu alaihi
Yanzu Qur'ani ya faɗi wannan. Kirga mun.
Na'am.
Yace qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin.
Takwas. La ilaha Gaske.
Haka Qur'ani ya faɗa. To Allah ne ya gaya ma Qur'anin nan ɗaya ne a gidanka, ɗaya ne a gidanmu.
La ilaha illallah.
Allah ya tattara ya ce kai gaya musu ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya ji a ranka baka yi mabba to shi fasiki ne.
La ilaha illallah.
Kenan dole mu tsaya mu gaya mutane gaskiya.
Gaske.
In baka gaya mutane gaskiya ai sai Allah ya tambaye ka.
Na'am.
An ce man katama ilman aljamahu Allahu bi lijamina nar, haka qali iyal mai ashfa ya faɗa cikin ashfa'i.
Na'am.
Yace duk wanne ya ɓoye ilimi sai an man linzami daga linzamu wuta aka shuta jahannama.
La ilaha illallah.
To ka sani ka ɓoye?
Na'am.
Musamman ma akan annabi.
La ilaha illallah.
Eh, kaga hujja akan annabi. Ai hujja akan ta fi daɗi ma. An gane?
Karatu ga
To waɗanda suke cewa annabi daidai yake da su ai ba su da hankali.
Gaske. Jahilai.
Ko ma jahilci ne.
Gaskiya.
Ai ba ma annabi ba, ka gane? Yanzu ka haɗa kanka da gwamnan ku.
Na.
Amma kai ka san ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Kai da ka gan shi ya to ka san wancan ya fi ka.
Gaske.
Ba ma sa'an ka ba ne.
Gaskiya ne.
To bare jagoran duniya, jagoran lahira, shugaba a sama, shugaba a ƙasa.
Annabi
Manzon Allah.
Malam, kwakwalwarka ya take wani iri ne in ka ce daidai yake da kai?
Ya Rasulullah.
Yanzu dai a ce annabi zai zo Najeriya.
La ilaha.
Ka san mutuwa za yi?
Gaske.
Duk duniya ce za ta taru.
Dole.
A ce gashi nan zai zo isauka a Najeriya a Kano, na rantse da Allah sai an mutu.
La ilaha illallah.
Ba za a mutu ba?
Dole.
Kai ba?
Na ƙara lafiya.
To kana lungu kana surutu, Allah kai kana lungu ka je ka nemi abincinka kawai, amma ba sai ka taɓa gidan Allah ba.
Gaskiya ne.
Yanzu annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
lokacin da za a yi sulhun Hudaybiya, an gane?
Na'am.
Na'am.
Sulhu na Hudaybiya da za a yi.
Na'am.
Annabi ne a izo zai umara, sai aka ce ba zai umara ba. Sai aka ce amma a rubuto sulhu, za mu zo wajen ɗan gunzan ya fito.
Na'am.
Aka ce sulhu za aka ce eh. Wa za a aika? Aka ce a aiki Abubakar.
Na'am.
Sai aka ce aka a tura Abubakar.
Na'am.
Akwai matsala.
Na'am.
Aka ce Umar ba, annabi ce a'a, ka a tura Umar.
Na'am.
Dan sai dai a ji can ana yaƙi da shi.
Gaske.
Shi kadai ko mutanen Makka sun miliyan 1.
La ilaha illallah.
Wallahi ma aka tura shi in sun faɗi magana fa sai ya yaƙe su ko zai mutu.
Dole.
A tura Aliyu ce a'a, ai kwara ma Abu Umar akan Ali.
Ya Rasulullah.
Ai shi Ali idan ya je ma zai iya yin wani abun.
Na'am.
Usman ya ce yauwa. Usman zai iya.
Na'am.
Yana da juriyar haƙuri.
Gaske.
Sai annabi ce a tura Usman. Ana zuwa sai aka ce wannan ya turo eh, sai aka haɗa shi da yara irin tsagerin na marasa kunya.
Na'am.
Kawai suka kama Usman sai aka sa shi a ɗaki a kulle.
Na'am.
Sai irin munafukan nan suka ɗauko magana ai an kashe Usman.
Na'am.
Ka san ko ai za a yi ta.
Za a yi ta.
Usman ya ce, annabi ya ce Usman a kashe eh.
Gaske.
Wannan na tura akan a rubuto sulhu aka ce eh. Sai ce ban fito da niyyar yaƙi ba amma za a yi yaƙi a wajen. Annabi ce kowa izo ya mubaya'a.
Na'am.
Mubaya'a za a annabi, ka san mubaya'a? Ka ɗauki ranka ka ce annabi na ba da shi ba za mu dawo ba, in ko mun dawo wannan wani abu ne daban.
Na'am.
Shine ka ɗauki ranka ka siyarwa da Allah.
Na'am.
Ka siyarwa da manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Ka san ko yaya? Kowa da sabi ya zo dama annabi ya cire kayansa na wannan na yaƙi.
Na'am. Na'am.
To sai annabi ce to ai abin da za a yi. A wata ruwaya aka ce ai annabi bai cire kayan yaƙin ba.
Na'am.
Suna jikinsa.
Na'am.
Sai kuma aka kai musu labari can aka ce ga annabi nan zai zo ya yaƙe ku. Wani ce wallahi in shi kaɗai zo sai ya ci ku da yaƙi.
Gaske.
Yana tafiya kamar tafiyar ruwa ya ɓallo wanda ba zai taru ba.
La ilaha.
Haka annabi yake.
Sallallahu alaihi
Ce bare to da wa'annan sabon nasa wannan in sun kai hari ba a samu ba dutse suke tsargawa.
La ilaha illallah.
Ba sa ji ba sa gani in suna gabansa sai an dasa la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To kawai da suka ji wannan sai aka kwance Usmanu.
Na'am.
Aka ɗoro shi a doki sai ga Sayyidina Usman ya zo.
Na'am.
Sai annabi ce da sahabbai to da mun so za mu yi yaƙi. Amma tun da haka ne mu sauke kayan yaƙin mu.
Na'am.
To a wata ruwaya a nan annabi sai ya ce ai mu mubaya'a.
Gaske.
Wallahi hannu 1400 ne suka ɗori kan hannun annabi haka.
La ilaha
Amma Abubakar ya ce wallahi da hannun ya hako ko haka bai ba.
Annabi Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan ka ce irin hannunka ne.
Na'am.
Hannu 1400
Na'am.
Annabi Muhammad.
akan kuma fa sahabbai ne fa kafta kafta.
Na'am.
Kowa ya zo ya haka ya Rasulullah ga yanayin baya. Wannan ya ɗora sai da mubaya ta cika annabi ya ga hannu 1100 sai ce to ga hannun Usmanu sai ɗora hannunsa.
Na'am.
Ga hannun annabi a ƙasa ga shi a sama.
Na'am. Na'am.
Nan an cika nan kuma ya ce Usman yana can shi ma mubaya'an nan a yi da shi sai ya ɗora hannun Usman.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ce innal ladhina yubayi'unaka wa'annan da suka ma mubaya'a inna ma yubayi'una Allah.
Na'am.
Ai ba da kai suka yi mubaya'a ba. Da Allah suka yi.
La ilaha.
Yadullahi fawqa aydihim. Allah ce ka sa hannu ɗaya ƙasa ɗaya sama Allah ce to ga hannunsa akan naka.
La ilaha illallah.
To wanda Allah ya gaya masa wannan. Dan wai in nuna muku fashi da annabin suke tafiya ka Allah.
Gaske.
Hannun annabi ne fa Allah ce ga na akan naka.
La ilaha illallah.
Mubaya ta ko ba ta yi ba.
Ta cika.
To duk wanda ya ɗora hannu akan wannan hannun bai fita daga musulunci ba.
Na'am. La ilaha.
Kuma sai da ya samu rahama ta Allah.
Na'am.
Allah ya ɗora hannunsa ya ɗora akan hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadullahi ce hannun Allah fawqa aydihim akan hannunsu gaba ɗaya amma akan hannu aka ɗora annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah irin wannan karatu da Allah yake turo Jibrilu izo igaya annabi, annabi farin ciki.
Na'am.
Yaya?
La ilaha.
Gashi a zahiri da annabi akai, a baɗini da Allah akai.
Gaske.
Zahirin ta ayar Allah ne, a baɗinin ta Allah ne.
Gaske. Gaske.
To kaga ba da za ka yi, kai dai baka isa ka kankare ayar ka ce ba ka take ba. Littafin yana hannunka yana hannunmu.
Na'am.
Tafsirin yana hannunka yana hannunmu. Ka fassara can mu fassara nan.
Saka Na tsara maka
A to ba karatu ba ne? Ai magana guda ɗaya ce ai. To dan Allah dan annabi wanda Allah ya masa wannan ba za ka rungume shi ba,
Na'am.
Dole.
ba za ka riƙe shi ba.
Dole.
Allah ina yi da shi kai ka ce ba ka yi da shi.
Na'am.
Kai waye kai?
Na'am.
To shi isa kullum muke cewa da ƴan uwa musulmi ku kiyaye kima ta annabi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Wani na ji shi wai idan an yi sallah za a yi sallah aka ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai a sallah wannan ya kama aka zo nan wai ba a ce sallallahu alaihi wasallama ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji daƙiƙanci.
Gaske.
To fa suna ɗaya ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah. A shika-shikan musulunci haka Allah ya tsara.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Kuma na taɓa gaya muku da Allah ya fitar da shika-shikan musulunci, ita rayukan annabawa da na
Na'am.
Na'am.
manzanni da na mala'iku da na aljanu da na mutane na katakaf.
Na'am. Na'am. Eh.
Allah ya ce ku shaida ni Allah ne imani da mai wannan suna.
Annabi Muhammad sallallahu
Waye? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
alaihi wasallam.
Ice na rantse da zati na kowa sai imani da shi.
Gaske.
Kuma duk wanda bai faɗi sunan wannan annabin ba, ni Allah sai na ƙona shi a wutar jahannama.
Kowai.
La ilaha.
Haka har yanzu sunan annabi yake.
Annabi Muhammad.
Dole kai masa salati.
Dole gaske.
Salatin nan ko kaƙi ko kaso sai kai wa annabi.
Dole.
In ba kai ba ka zama kafiri, dan umarni ne Allah ya bayar.
Na'am.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Gaske.
Haka Qur'ani ya ce.
Na'am. Ga karatu ga hujja.
To duk wanda kaga bai wannan salatin ba, to bai da imani.
Na'am.
Ko.
Gaske.
In ko bai da imani, na taɓa gaya muku ba a shiga aljanna da musulunci. A bakina za ka ji wannan.
La ilaha illallah.
Ba da musulunci ake shiga aljanna ba.
Ƙara lafiya.
Na'am.
Ana shiga aljanna da imani ne da rahama Allah, kuma rahama Allah shine Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga mu abin da makaranta ke.
Na'am.
Musulmi dan musuluncin ka za ka shiga aljanna, wallahi ba ka shiga ba.
Mm.
Gaskiya ne.
Gaske.
To za ga musulmi yana ta'adi. Me baye?
Ƙara lafiya.
A to me baye?
Babu.
Babu.
Zai zina, zai sha giya, zai luwaɗi, zai sata, zai kashe mutum, zai soki mutum da wuƙa, ba zai saba iyaye, zai saba maƙota, zai daki matarsa.
Gaske. Mm. Da matsala. La ilaha illallah. Mm. Na'am. La ilaha illallah.
To me ma ba zai ba? To musulunci kenan.
Na'am.
Mm.
Kaga ko ai yaya inda wannan ta'adin ne yaya?
Na'am.
Na.
Sai Allah ya kalli darajar imani da kuma rahama Allah gaba ɗaya ɗungurin gum Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa gaya muku
Na'am.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani, ice qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wai faɗo wannan Ƙur'ani.
Na'am.
Ka san duk abin da za mu gaya ma, za mu gaya ma Ƙur'ani, saboda shi ba rigima cikin sa.
Gaske.
Ina faɗa ayan nan tana gun ka kai mala.
Gaske. Ga karatu ga hujja.
Ka santa, to ai ka santa.
Gaske.
In hadisi ne sai kai ta tunanin ma ina na ɗauko shi.
Na'am.
To amma na ce ma Ƙur'ani, to na gama da kai.
Mm. Ta ƙare.
Shi sa muna taruwa muna maulidin annabi. Muna
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
muna jin daɗi, muna murna, muna shauƙi.
La ilaha illallah.
Duk masu maulidi ba sa shiya dan babansu,
Mm.
Gaskiya ne.
ko dan babarsu,
Mm.
Gaya musu.
ko dan kakanninsu, ko dan matansu, ko dan 'ya'yansu, ko dan kansu, a'a dan annabi.
Gaske. Na'am. Na'am. Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ya kashe kuɗinsa ya ɗaure ɗaure i komai, ya ce dan annabi, sai ka zo ka ce ma ɗan wuta ne shi da
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
masu yi.
Ka.
Haka ne ai.
Wane mutum?
Gaske.
Kullu bid'atin suke ta dalalatun wa kullu dalalatin finnari.
Mm. Mm.
Ai mun karanta hadisin, amma ba akan wannan yake magana ba.
Gaske. Mm.
To kaga yanzu kaga baka yi wa mutane adalci ba.
Ke.
Gaskiya ne.
Al'umma annabi ba ta taruwa akan bata.
Na'am.
Haka annabi ya faɗa a hadisin Buhari da Muslim.
Na'am.
Al'umma annabi ba ta taruwa akan bata.
Na'am.
Na'am.
Yanzu mu nan da muka taru nan ba za mu bata ba.
Na'am.
Gaske.
In wannan bai gaskiya ba wancan zai.
Na'am.
Wannan haka yake.
In wannan bai gaskiya ba wannan zai yi.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Sai Allah ya kalli ɗaya a cikin mu nan duk sai ya mana gafara.
Na'am.
Sai ka zo ka tattara ka ce duk yan wuta ne.
La ilaha illallah.
Kai wutar ba taka ba, baka san sadda Allah ya busa ta ba.
Na'am.
Kuma kuma na faɗa na sake faɗa, duk Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, ba inda Allah ya ce musulmi ko mumini dan wuta ne, babu.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Ƙara lafiya.
To ai ni kaga ba hadda cewa ne ba, amma na yi tafsiri na gani tun daga can zuwa ƙarshe na tafsara.
Ƙara lafiya. Gaske. Na'am. Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Ban ga wata aya ta Ƙur'ani da ta ce musulmi ko mumini zai cuta ba.
Na'am.
Amma na yanzu munafiki wannan zuciyarsa ta ƙi karɓa annabi Muhammadu
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
zai shiga fi darkil asfal minan nar.
Na'am.
A wutan ma Allah ya ce ta ƙasa za mu saka shi.
Na'am.
In an ce munafiki kaka ɗauka wannan zai koma kan dakali da mutum.
Ƙara lafiya.
Na'am.
Wannan shashasha ne.
Allah ƙara lafiya.
Ka je dakali kana ɗan uwanka musulmi, wannan shashasha ake ce masa.
Mm. Na'am.
Ɗan yaya.
Bai san bayi da aikin yi.
Na'am.
A to ka zauna kan dakali da mutum ya to ka ce ɗan gidan waye ya yi kaza.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Kuma ka san Allah da wata gwaninta
Na'am.
Na'am.
sai ce ka gaya musu ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu ce su zauna su rinka lissafa aikin bayanmu ba, ba ruwansu da aikin bawa.
Na'am. Mm.
Na sa raƙibu da atidu.
Na'am.
In mutum ya alkhairi ga raƙibu nan ya rubuta.
Na'am.
In ya sharri atidu ka rubuto Ka je kai ta kanka, shi da ike yi ka ƙyale shi, na sa masu gadi.
La ilaha illallah.
Ina ruwanka da shi?
Na'am.
Ka je kai ta kanka. Alaikum anfusakum, haka Qur'ani ce.
Na'am.
Kowa je ta kansa. To kai Allah ya ce ka je kai ta kanka, ina ruwanka da ni?
Na'am.
Ba ruwana da kai. In wani laifi ne kana yi sai in koma buɗe Allah ka warkar da shi, ka ba shi lafiya, Allah ka sa idai na laifin nan. Ni kuma Allah ba wayo na ba, zaɓa ta kai, Allah ka ɗora mu.
Na'am.
Ka huta.
Na'am.
Amma wallahi ka je kana yi da shi, wannan yin da shi ya kafi wancan laifin. Ai me yi da mutum Allah baya gafarta masa. Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Haka manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce alghibatu ashaddu min zina.
Na'am.
Annabi ice kai da kai da mutum ƙwara kai zina.
Na'am.
Kalli girman zina, amma aka ce tafi da mutum. Yi da mutum ya fita. Don shi mai zina da ya zo ya ce Allah na yi zina ka hana ni.
Na'am.
Allah ai mun afuwa, sadda na ma baka bari an kama ni ba, ka rufa mun asiri.
Na'am.
To Allah na daina, na yi nadama, Allah ya yafe mun, a gafar. Sai Allah ce da mala'iku, wannan ya yi tuba, mun kalli tuban, mun ga zuciyarsa tsoron mu, ya ji tsoron mu, ko mun ga ba zai kuma yi ba.
Na'am. Na'am.
Ku ɗauko zunufinsa nawa ne? Sai a ce 100,000. Sai Allah ya ce ku maimar da shi lada, ko mun gafarta masa.
La ilaha illallah.
Idan ka zo ka ce Allah na yi da wani, na yi da wani, na yi da wani, Allah ai mun afuwa.
Na'am.
Allah zai ce ba zan gafarta ma ba, wannan haƙin bawa na ne, ka je gunsa ku shirya. In kuka shirya ya yafe ba shikenan, sai in gafarta ma. To kaga kowanne fa wahala.
La ilaha illallah.
Kaga ai wannan kai kaɗai zaka tuba, wannan kuma sai ka je gun mutum ka ɓata shi, duk ka ɓatancin da kai masa a gaban wane da wane, na zage ka, na ce kai ɗan kaza ne, ɗan kaza ne.
Na'am.
Kana jin zafi wa wani? In ya fi ƙarfin ka ma dukan ka zai. A to wani in ya fi ƙarfin ka zo ka ɓata shi a gun wane da wane, ko ba gun zaka zo ka gyara shi ba, da ya su rinka ganin sa da wannan illas, kuma kai ba a ce kai gadin laifinsa ba, kai ma da irin naka.
Na'am.
To ka ji dalili. Shi sa to Allah ya tashi sai ya ce qul bi fadlillahi, ka ce da falala Allah ya Rasulallah.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce me falala Allah? Sai dai Ali ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ali me hujja? Ice a in kai sallah Allah ba zai ma sallah ba, in kai azumi Allah ba zai ma azumi ba, in kai zakka Allah ba zai ma zakka ba, in kai haji Allah ba zai ma haji ba.
Ƙara lafiya.
An gane? In kai sadaka Allah ba zai baka sadaka ba, in ka ciyar Allah ba zai baka ciyarwa ba. Amma in kai salatin annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
to Allah zai ma wannan salatin. To wannan salatin da Allah zai ma duk ya fo ina abubuwan da zaka yi. Ka yi dai. Allah ce idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim so ɗaya, nawa Allah zai ma? Goma. Nawa Allah zai ma?
10.
Idan kai 10 nawa Allah zai ma? In kai 100 nawa zai ma? In kai 1000 ba?
Aljanna. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Awa ɗaya ka tafi aljanna. Ai Allah ga mata wala. Eh, awa ɗaya ta baka aljanna. Eh, awa ɗaya ka tafi aljanna. To dan Allah akwai abin da zaka mai gara ɓasa kamar salatin annabi?
Ya sallallahu alaihi
In sallah 100,000 kai, Allah ba zai ma sallah 100,000 ba, ladan za a baka. Amma da ka tafi annabi kai salati, Allah ce ma ka samu aiki ba mi masa.
La ilaha illallah.
Ka gani? To aka ce haka ne.
Na'am.
Allah ce wa bi rahmati, da rahama Allah. Wannan fa Qur'ani ne, kakka ce hadisi ne, Qur'ani.
Gaske.
Aka ce da rahama Allah, me rahama Allah? Sai dai Allah ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah me hujja kai ce a Qur'ani ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Gaske.
Ba mu aiko ka ba ya annabi Muhammad sai dan ka zama rahama ga alamina ga baki ɗaya. To tsaya ka je alamina.
Ƙara lafiya.
Mutanen duniya kaf sunansu alamina.
Na'am.
Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Mala'ikun duniya kaf sunansu alamina.
Biyu.
Aljanun duniya ranka ta kaf sunansu alamina.
Uku.
Duwatsun duniya sunansu alamina. Bishiyoyi na duniya sunansu alamina.
Biyar.
Dabbobin duniya na gida da na daji sunansu alamina.
Shida.
Tsuntsaye na duniya na gida da na daji sunansu alamina.
Bakwai.
Ƙwarukan duniya sunansu alamina na gida da na daji.
Takwas.
Ciyayi na duniya wanda aka shuka da wanda ba a shuka ba sunansu alamina.
Tara.
Kana ji na? Sannan ƙasa wannan ta ɗaya zuwa ta bakwai sunansu alamina.
10.
Wa mata tattara duk sunansu alamina.
Ƙara lafiya.
Kwana a nan je kan mun sama ta ɗaya.
La ilaha illallah.
Ɗauko sama ta ɗaya, me a cikinta? Tsaya ka ji.
Na ta ka.
Akwai alkausara.
Na'am.
Akwai jundullahi, mala'iku ne ba sa sauka ma sai a daren Lailatul Qadari.
Biyu.
Na'am.
Akwai rafrahu masu ɗauko Qur'ani a fada Allah.
Na'am.
Akwai ƙorama Furatu, akwai Nilu, an gane?
Na'am. Na'am.
Akwai Baitul Izzi, duk inda ake saukar da Qur'ani duk suna nan gun, tarkato su, sunan su alamina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tafi sama ta biyu da mala'ikun da ke ciki, sunan su alamina.
Na'am.
Sama ta uku da mala'ikun da suke ciki, sunanta alamina.
Na'am.
Sama ta huɗu da mala'ikun da annabawan, sunan su alamina. Sama ta biyar da mala'ikun da suke ciki da annabawan, sunan su alamina.
Na'am.
Sama ta shida da mala'ikun da suke ciki da tarkacen abubuwa, sunan su alamina.
Na'am.
Sama ta bakwai da abin da ke ciki, sunanta alamina.
Na'am.
Dawo Baitul Ma'amuri da mala'ikun da suke dawafi a can saman sama,
La ilaha
Na'am.
sunan su alamina.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
Ɗauko mun mustawan, sunan su alamina.
Mm.
Sidratul Muntaha da mala'ikun da suka kewaye ta, sunan su alamina.
Na'am. Na'am.
Jannatul Ma'awa, Jannatul Kuldi, Jannatul Uliya, Jannatul Jalali, Jannatul Na'imi, Jannatul Ma'awa, Jannatul Rayyanu, Jannatul Firdausi, duk sunan su alamina.
Mm. Na'am. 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 Allah ta La ilaha illallah.
Gurin musu
Da Allah ka ji wannan karatun.
Na'am.
Lauhu da kalamu, Allan Allah da alƙalamin Allah, sunan su alamina.
Na'am.
Hijabai kaf, sunan su alamina.
Na'am.
Fadojin Allah, sunan su alamina.
Na'am.
Wutar jahannama, saƙara, lazza, hawiya, sa'ira, jahimu, duk gaba ɗaya karkata, sunan su alamina.
Mm. Mm. Na'am. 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 La ilaha. Na'am.
An gane?
Na'am.
Ɗauko alkursiyun Allah, wacce Allah ce wasi'a kursiyu hus samawati wal arba.
Gaske.
Alkursiyun Allah ta ninka duniya so bakwai, ƙasa ta ɗaya so bakwai bakwai so bakwai, ta ninka sama ta ɗaya so bakwai bakwai so bakwai.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ajiye mun ita, sunanta alamina.
Na'am.
Mala'ikun da suka kewaye ta, sunansu alamina gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Ɗauko rana, wata, taurari, tura, sunansu alamina.
La ilaha illallah.
Na'am.
Ruwa da tsawa da walƙiya da ƙanƙara ɗuma-ɗuma, tura mun, sunansu alamina.
Na'am.
Mala'ikun da suke wajen, sunansu alamina.
Ƙara lafiya. Na'am.
Tattara su gaba ɗaya, sunansu alamina.
Na'am.
An fahimci wannan?
Na'am.
Fadojin nan na Allah, lahutu, malakutu, lasutu, jabar, duk sunansu alamina.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Tattara mun su gu ɗaya. Ka gane?
Na'am.
Ɗauko al'arshin Allah ɗungurungun, sunanta alamina.
Na'am.
Waye bai ci arzikin Annabi Muhammadu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko akwai shi?
Ina.
Ga karatu ga hujja.
Shi sa da Allah ta sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba dan sai ka zama rahama ga halitta ta gaba ɗaya.
La ilaha illallah. Gaske. Ya Muhammadu.
Waye ba bawan Allah ba?
Babu.
Wa'annan diddan lissafa sunan su bayin Allah, kuma sunan su alamina.
Gaske. Na'am.
To da Allah wannan Allah ya bashi wannan matsayin.
Na'am.
La ilaha illallah.
Allah ya ce kowa ya ci arzikinka, ga kanan.
Annabi Muhammad.
Mun gode.
Me bi na ya ci arzikinka, Allah ya ce mai sabo na ma ga kanan ya ci arzikinka.
La ilaha illallah.
Duk wanda idafa ka za mu riƙe shi.
Annabi Muhammad.
Gaske.
Shi yasa kullum ba alfahari ba
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am.
nake cewa in ba ku san annabi ba, mu ku ƙyale mu, mu da muka karanta dan cikin cokali,
Na'am. Jagora na masoya manzo Allah.
La ƙara lafiya.
Gaske.
ku ƙyale mu gaya muku annabi.
A buga jagora na musu
Gaske.
Shi yasa sai ka ga mutum wai musulmi sai ya ɗauko wata magana da bata kamata a ce musulmi yayi ba, sai ya gaya annabi.
Na'am. Mm. Na'am. La ilaha illallah.
Subhanallah.
To yanzu dan Allah idan ba mu fito mun yi magana ba, Allah ba sai ya ƙona mu ba,
Gaske.
Gaske.
a ce ka sani ka ɓoye. To duk malaman nan sun sani sun ɓoye.
Gaske. Mm. Ga jagora na masoya manzo Allah.
Ai ba sani ba ne, ba za su iya faɗa, ni ko faɗa nake.
Gaske.
Gaske.
To ba na neman komai a gunka, ba ruwa na ma da kai.
Na'am.
La ƙara lafiya.
Me za ka yi mun?
Babu.
Kuma ba abin da za ka yi.
Gaske. La ilaha illallah.
Shi sa ka ji na ce maka ni tafiya ta ta manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma magana akan kowa, akan annabi muke magana.
Gaske. Ga muka kai mu jagora na masoya manzon Allah.
Kuma shi muka sa a gaba. Shi sa ka ji ina cewa wannan kaset da nake na awa 500
Na'am.
Na'am.
ba dan a ce an iya ba, a'a.
Mm.
Ana yi ne don godiya ga Allah. Allah ne lamunin.
Gaske.
Annabi ya yi lamunin.
Gaske.
Haka yake.
Yasa ake yi.
Na'am.
Gaske. Jagora na masoya manzon Allah.
To wa za mu yi wannan in ba annabi ba?
Babu sai manzo Allah.
Ko mu ba za mu yi dan ka zo ka ce mana ka ba mu kaza ba.
Na'am.
Na'am.
Ba ma son komai a gunka.
Na'am.
Gaske.
Mu abin da muke so ma ka waye ka gane annabi.
Mm.
A in kai wannan alhamdulillah.
Na'am.
Mu da ma fitan mu kenan.
Gaske.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Amin.
To kaga me wannan matsayin ba za a riƙe shi ba? To wannan duk da na faɗa tana cikin irhasat.
Mm. Na'am.
Hususiya ta annabi Muhammad. Shi kadai in an ce hususiya ko abin da Allah ya keɓance haka ya bai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Bai bai kowa ba sai shi. To wannan matsayin ba za ka taɓa ji an bai mala'iku ba ko annaba, shi kaɗai Allah ya danƙawa.
Na'am. Gaske.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gashi ayar Ƙur'ani ta tabbatar masa.
Na'am.
To wannan kenan.
Mm.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da shi
Na'am.
Da Ukasha ibn Muhsin.
Na'am.
Da Zaid bin Harisata.
Na'am.
Kaji uku kenan? Su uku.
Na'am.
Da wannan sahabin Sa'adu ibn Abi Waqas.
Na'am.
Annabi ce ku zo ku raka ni.
La ilaha illallah.
Sun gangara bayan dajin Madina sai ji ana cewa ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Sallallahu.
Annabi baya haka, yi waiwaye bai taɓa yi ba.
La ilaha Annabi Muhammad.
Amma in yi haka sai ya gano man mil 1000 a bayansa.
La ilaha illallah.
Za ka ji an ce yana gani ta baya kamar
Ta gaba.
Ta gaba.
Ta gaba.
Ke Annabi Muhammad.
Kuma ba ido ne a bayan ba. In wannan din ya kalli nan sai ya tafiya kawai.
La ilaha illallah.
Sai ya gano ma abin da kai da kake ganin ta gaban wallahi ba ka gan shi ba.
Gaske.
Dai haka sai ya gano barewa. Ashe take kwala ma kira.
Na'am.
Sai ya ce Zaid bin Harisa, Okasha, Sadu ibn Abi Waqas.
Na'am. Na'am.
Ku zo wata dabba ce can take kira.
La ilaha
Da annabi je sai ya tarar tarko ya kama kafarta kam. Mai tarko yana sama yana bacci akan bishiya.
Na'am.
Tarkonsa ya kama.
Na'am.
Annabi da ije sai tar da tarko ya ɗabarɓale ta.
La ilaha illallah.
Sai ta ce ya Rasulallahi.
Sallallahu.
Barewa fa za ka je yawanci mawaka suna cewa barewa ta yi magana.
Na'am.
To ba sa ɗauko usulun maganas.
Na'am.
Ka gane? Sai annabi ya ce to ke gashi me ke ne ya sa tarko Allah ya bashi.
La ilaha illallah.
In an kwance kiya za a yi? Ta ce ya Rasulullah wallahi haihuwa ne ‘ya'yana guda biyu a rami.
La ilaha illallah.
Na zo nema musu abinci sai tarko ya kama ni. Ya Rasulullah a taimake ni. Kai mai taimako ne.
Sarkin ci.
Ka ji dabba ta yarda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi mai taimako ne. Yau mutum ya fito ya ce baya son taimakon annabi. A duk ba kun ji shi ba? To gashi dabba. Dabba!
La ilaha illallah.
Ka gani? Yasa kullum muke cewa ƴan uwa musulmi ku tsaya ku nutsu.
Gaske.
Wannan annan ba a wasa da shi.
Gaske.
Kuma na ja muku ayar Qur'ani na ce ba ma annabi ba. Kai ma Allah ya ce ka taimake shi.
La ilaha illallah.
Ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum.
Na'am.
Wa yusabbita aqdamukum. Haka Qur'ani ya gaya mana.
Na'am.
Qur'ani duk ba yana hannun kowa ba.
Gaske.
Ko zaka ja ayar da ba haka ba ne?
Ina.
Haka ba Allah ya ce.
Gaske.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha, in kun taimaki Allah, yansurkum zai taimake ku.
Na'am. Gaske.
Wai sabita aqdamukum, ya tabbatar da digadigan ku akan siradi ku ƙetare ran alkiyama.
Gaske.
To idan akwai wani mai taimakon Allah ko a cikin mu nan, to waye taimaki Allah kamar Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi
Shi da ya kafa addinin, har ma ka shiga aka ce ka taimaka a ciki.
Gaske.
Me taimakon da zaka addinin Allah?
Na'am.
Amma ga Qur'ani ya gaya maka dan ya nuna ma cewa junan ma nan muna taimako. To yaya Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi
To kullun ya kamata mu musulmi ma mu rinka wayewa ma da addini.
Gaske.
Kana da Qur'ani a hannun ka yaushe kanka zai zama a duhu?
Gaskiya ne.
Me kanka zai zama a duhu? Abu ne mai yake a fili fa, ba ɓoye ba.
Na'am. Gaske.
To ka ji karatun nan dan Allah.
Na'am.
Barewa ta ce annabi na san kai mai taimako ne, a taimaka min in je in shayar da ƴaƴana in da ka ɗaure ni.
Na'am.
La ilaha
Yace za ki cika alƙawari? Ta ce ya Rasulullah in ban cika alƙawari ba Ubangijinka ai sai ya ƙona ni. Kawai sai annabi kwance ta.
Na'am.
Ya koma go ɗaya tsaya. Ta je ta shayar da ƴaƴan nata.
Na'am.
Ta ce ku to mu tafi.
La ilaha
Daga nan sai ta rinka cewa la ilaha illallah, ƴaƴan suna cewa Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Zikirin shi ake cewa zikirin barewa.
Rasulullah. Annabi Muhammad.
Zikirin barewa.
Na'am.
Dan Allah ka ji maganan nan. Duk malamai sun rawaito wannan karatun, wai ba ne na fara faɗa ba. Duk sun san shi.
Na'am.
Haka ta to tana faɗa. Tana daka tsalle tana faɗa kawai sai mai farauta can sai farka.
Mm.
Sai an go annaba gu ɗaya, ga Sa'adu ibn Abi Waqas, ga Ukasha ibn Muhsin, ga Zaidu bin Harisata, ga kuma annaba tsaye, ga barewa da yan tana tsalle tana faɗar annabi tana gazgatawa.
Na'am. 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 Na'am.
Sai annabi kama kafar taka sai ya ɗaure, sai barewa ya sauko. Ya ce malam, malam ya na ji tana magana?
Illallah.
Sai ya ce
Annabi Muhammad sallallahu alaihi
ya ce ai baiwa Allah ce, ni annabi ne na Allah, kuma tarkon koyi kama ta ce in taimaka in kwance ta, za ta je ta sha da 'ya'yanta, kuma ga ya ta cika alƙawari.
Na'am.
Sai ya ce to in kana so na baka ita, ni kwance mun ita ni daga jikin tarkona.
Na'am.
Ni ban taɓa jin dabba ta magana ba. Ka gani?
Na'am.
To amma sai ka ga musulmi ɗan musulma bai gano wannan na annabi ba.
Na'am. La ilaha
Dabba ta gano ta daji mara hankali ma.
Gaske.
Kai ko an baka abu uku.
An baka ilimi.
Na'am.
An baka hankali.
Na'am.
A hankalin an baka lura.
Na'am.
To ita waccan ba a bata ba. Yanzu ba a kama ta aka yi tarko ba?
Na'am.
Za a iya gaba a ɗana mata bata gane ba a kama ta.
Gaske.
Haka ne? Kai ko nan aka tare ka.
Allah ƙara lafiya.
Gobe za ka bi?
Ina.
Aka ce a nan tare mutane ake. Kaga hankalinka da lurarka sun ma aiki.
Na'am.
To shi yasa kullum ake so musulmi irin a ganewa, saboda wannan duniya ba ita kenan ba.
Na'am.
Duk wani mai matsayi fa a duniya, duniya ta ɗauke shi.
Gaske.
Ta haife babba ta ɗauke babba, ta haife ƙarami ta ɗauke ƙarami, ta haife annaba ta ɗauke annabawa.
Na'am. Na'am.
Fitinannu ta haife ta ɗauke fitinannu. Yanzu ba tarkace ne.
Gaske.
To ba annaba, ba manzanni, duk wani wali da kaji an faɗa babu shi.
Gaske. Na'am.
Sai mu fa gutsa gutsa.
La ilaha illallah.
Allah In bar da Allah ya da kallon kuma masoya annabi, ai da ba wannan karatun ake ba.
Allah lafiya. Sallallahu
Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Annabi ya kwance wannan barewa.
Na'am.
Na rantse da Allah tun daga daji ta biyo annabi. Tana la ilaha illallah, ƴaƴanta suna Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu
Haka ta biyo sai da aka zo dab da gari na Madina za a shiga, sai ce to tsaya. Ki koma iya nan.
Na'am.
Ta ce ya Rasulullah ai mun addu'a. Ni da ƴaƴana ka a kama mu. Ice to har abada wani mutum ba zai farauta ku ya kama ku ba.
Ya Rasulullahi.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Ta zo kusa da annabi ta lashi kafar takalmin manzan Allah.
Annabi Muhammad.
Barewa ishafa kanta, ishafa kanta, ƴaƴanta suka ta tunkuɗo su suka shafi kafar takalmin annabi, ya shafa kansu, ya ɗau ɗaya da hannunsa na dama, ya kuma ɗauka ɗaya da hannun nasa na dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san shi manzo Allah duk jikinsa dama ce.
La ilaha illallah.
Kai ne kake da hagu da dama.
Ƙara lafiya.
Ya ajiye su, ya ce to Allah ya tsare ku, ba abin da ya same ku. Shikenan.
Gaske.
To yanzu wa'annan sun fi ka dafa'i.
Gaskiya ne.
Ko ba su fi ka dafa'i ba?
Sai ma.
Su duk inda za su gaba mai taɓa su.
Gaske.
Kai ko ba.
Allah ce musu.
Kai ko kama ka za a yi.
Allah ya lafiya.
To saboda haka ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. In aka ce wannan annabi ne, to magana ta ƙare.
Gaske.
To wannan tana daga cikin mu'ujizar manzon Allah, zance da dabba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na maimaita
Wata rana annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya taho da shi da Zaidu bin Harisa su biyu.
Sallallahu alaihi Na'am.
Sai ga wani mutum babba akan jaki.
Na'am.
Sai isaukai ce an ce kai annabi ne. Sai annabi kalle shi haka ya ce gaskiya ne.
La ilaha
Ni annabi ne na Allah. Allah ya aiko ni daga mahudar rana zuwa mafaɗarta.
Na'am.
Ne kiran mutum da aljan. Duk wanda zai karɓi la ilaha illallahu ta nuna zai karɓa, kuma sannan zan lamunce ma aljanna.
Muhammadu
Na'am.
Sai ce to an ce annaba suna yin mu'ujiza, kai ba a baka bai? Ce an bani. Me kake so a yi maka? Sai ya ce kawai ka ce in mutu.
La ilaha illallah.
Sai annabi ce a'a, kai wani irin mara fasaha ne kai, ai ba ka da fasaha. In aka ce ka mutu kuma kai ba kai musulunta ba, a me ka mutu? Sai ce a na mutu sai ka tashe ni. Sai ce a'a, wani abu za ka faɗa dai wanda zai ƙarar da kai.
La ilaha illallah.
Sai ce ai ni wata aya nake so babba wacce za ka nuna min.
Na'am.
Sai ce da manzo Allah to hannuna wannan na nan ka ce ya faɗi ƙasa.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ne faɗin.
Na'am.
Sai ce Jibrilu ai bai san komai ba a tafiyarsa.
Ya Rasulullahi.
Ka ji ba manzo Allah bai san komai ba a tafiyar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sarkin sulhu.
Shi annabi tausayi ne da shi. Shi sa Allah ya ce ma bil mu'minina ra'ufur rahim.
Na Muhammad.
Allah sunansa ne ar-ra'ufu ar-rahim, sai bai manzon Allah.
Na'am.
Mu Qur'an ne faɗa bil mu'minina ra'ufun rahim.
Gaske.
Ar-ra'ufu sunan Allah ne, ar-rahim sunan Allah ne. Sai ya ce da manzon Allah kai ma ar-ra'ufu, kai ma ar-rahim.
La ilaha illallah.
Ko ba kai saka ce ba haka ba ne. Cikin laqad ja'akum rasulun min anfusikum
Na'am. La ilaha illallah.
azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka Qur'ani ya gaya masa.
Karatu ga hujja.
Kaji Allah yana ɗaukar sunansa ina bai manzon Allah.
Na'am.
Kuma sunan fa wannan sunayen ɗaya aiki a duniya, ɗaya aiki a lahira.
Na'am. Na'am.
Duk wanda zai shiga aljanna da arrahimu zai shiga.
La ilaha
Sai Allah ya ce sunanka ne kuma sunana ne, kuma da shi za a yi dabdala a ran alkiyama.
Na'am. Gaske.
To yaya?
La ilaha
Kuma Qur'an ne ya gaya ma kai ba duk malamin da ka sani a duniya ka je ka ce fasara mana, zai ce sunan annabi ne.
Na'am.
Sunan waye kuma ce sunan Allah ne. To ya aka yi haka?
La ilaha illallah.
Kuma alkiyama na rantse da Allah duk wanda zai shiga aljanna da wannan sunan zai shiga Ar-Rahim.
Na'am.
Kuma Allah ya ce sunana ne, kai ma sunanka ne.
Gaske.
Ar-Ra'ufu kuma shine mai tausayi, mai kawaici, mai afuwa, mai gafara, kuma ya gaya annabi.
La ilaha illallah.
Kuma gashi bawansa ne annabin.
Gaske.
Kuma to shi yasa kullum mu ba ma ci ai mu annabin yadda bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne. Amma mun ce a taska Allah ba irinsa ba a yi ba, ba za a yi ba.
Gaske.
An gama.
Ƙara lafiya.
Akan wannan mu muke faɗa nan, ba kan wani abu. Mu al'umma nan ma masu saukin kai ba sa shirka.
Na'am.
Girman kuma ba ko waye sai bai annabi girma. Waye shi in ba Allah ba?
Na'am. Gaske.
Ko akwai shi?
Ina.
Babu. To ƙarshe sai ce Jibrilu a ƙyale shi, a ƙyale ma hannunsa. Sai ce kai nemi wani abu, sai ce in dai hannu na ya ƙasa.
La ilaha illallah.
Kawai sai Jibril ɗan ɗalli gefen sanan sai ga hannu a ƙasa.
La ilaha illallah.
Ya rinka birgima ina ya Rasulullah hannu na fita, ce kai na ce ka bari.
Ya Rasulullah.
To kai na ce ka bari ka ce ai maka.
Na'am.
Ba a zuwa gaban annabi a shafari.
Gaske.
Kai rashin kunya ka tafi ƙarya kake.
Na'am.
Ba zai yi ba.
Na'am.
Ka gane? Sai ya riƙe kafa annabi.
Na'am.
Ina Rasulullah ai mun afuwa. A yafe mun, ban san haka abi yake akwai ba.
Na'am.
Annabi ce Jibril ai afuwa, sai ya ce a to in za ka yi ni kaga tafiya ta, Allah ne ya ce yana taima magana in masa.
La ilaha illallah.
Ne masa kuma ne tafiya ta, sai ya tafiya sai ya sama. Annabi ya ɗauko hannun.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Sai ya ce daga yau ka daina irin wannan, ice to. Annabi ya kama hannun duk ƙasa ya karkaɗe karkaɗe yashin. Ya ɗebo jinin da yashin gun sai ya damalmala masa haka a wajen Annabi Muhammad.
Likitan likitoci.
Da ya haɗa hannun karab sai ya kama. Da in mutsuka jijjiga shi sai ya ce jijjiga hannun ya haka ya haka, sai annabi ce rufe idan ka rufe, da ya haka sai ya sata da iya haka iya haka sai wa ɗayan haka.
La ilaha illallah.
Sai ce wanne ne ya faɗi haka, ya ce a'a, sai ya rungume annabi. To bai ba gun ɗinki kuma ya kasa gane na dama ne ko na hagu.
Likitan likitoci.
To wallahi ta inda yake ganewa hannun ne ko in ya shiga dusu ya ga inda annabi ya taɓa gun yana yi makyalli.
Na'am.
Ta nan ya gane nan annabi Muhammad ya gyara.
Sallallahu alaihi.
Ba ciwo ba tabo ba komai.
Na'am.
Haske.
To yanzu kaga mai wannan matsayin ka zo gabansa kai wata magana.
Na'am.
In ya ƙyale ba Allahnsa ba zai ƙyale ka ba.
Gaske.
Shi yasa shi annabi ba a so kai ba hawan kawara. Ba a masa hawan kawara shi. Shi Allah ne yake tare masa. Sai Allah ya saukar da inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal autar.
Gaske.
Izo ya ce da annabi kai ka ce Allah naka ne kuma ya kashe ma 'ya'yanka. Abdullahi na gudu gab gab imutu, Alƙasim gab gab imutu. Allah baya san ka, da ina son ka ya kashe ma 'ya'ya ya baka baka da ɗa namiji ko ɗaya.
La ilaha illallah.
Sai ya ce ai akwai hikima Allah. La nabiyyu ba'adi, ba annabi bayana, in ko na haihu na baɗa sai ya zama annabi. Kuma Allah ya ce ba za a annabi bayana, kuma ɗan annabi annabi ne.
Na'am.
To ya za a yi?
La ilaha
Shi sa sai su gaba ni kuma na to. Saboda kaina Allah ce ba annabta sai tashin alkiyama. Tun daga zamanin annabi yanzu abin da ya rage mana tashin alkiyama.
Na'am.
Shi yasa kowa ya ƙoƙari ya ɗan yi guzurin da zai tafi da shi gun Allah. Shi yasa duk abin da yake na sharri ne annabi bai taɓa yin sa ba. To kai ma musulmi ka kai. Duk abin da yake na sharri ne an wa annabi baya raddi sai dai yi alkhairi. Tunda da zai ya zai wannan.
Na'am.
Ka sai kawai da kai ƙyale shi. Amma sai ce a'a. Wanda suka yi annabi san mu suka yi masiri manzo Allah ƙyale shi. Yace da sabai ba ruwanku da su. Sun mun Allah ya tare mun ya warkar da ni.
Na'am.
Inda bai warkar da ni ba ku san an yi ba, ni ma ban san an yi ba.
La ilaha.
Kaga magana ta kare. Kenan ya hana ice kawai a ci gaba da harka. Wanda ya abun gashi ana kallon su kuma annabi ya hana a taba shi. Kaga magana ta kare.
Zan Allah.
To kullum abun da ake so da mumini in wani ya ma sharin mallaki zuciyarka, in zaka iya yi ma alkhairi ko ka rabu da shi.
Sarki haƙuri.
Kawai shikenan ka huta.
Na'am.
Saboda haka sifar manzon Allah take.
Sallallahu
To in mun zo gobe za mu tashi iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar. Ya akai Allah annabi ya kira wata duniya ya zo ya tsage.
Na'am.
To na san akalla kiran wata mu bashi awa 3.
Na'am.
Wannan da ya mun taba eh in Allah ya da.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara mana, Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Na'am.
Allah ka bar mu da annabi.
Sallallahu
In ka bar mu da manzan Allah babu rintsin ba taɓarɓarewa ba rikicin. To kana da annabi.
La ilaha illallah.
Na sha gaya muku duk mai ƙaunar manzan Allah wallahi ba zai cuta ba.
Sallallahu alaihi Gaske.
In ka ga ya cuta To ƙaunar annabin ta baki ce, bata je zuciya.
La ilaha
Shi kuma Qur'ani abin da ya ce ya alamu kha'ilatul a'yuni wa ma tukhfi sudur.
Na'am.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Yace ina kallon ha'incin ku da na ido da abun da zuciya take kudircewa.
Na'am.
Duk wanda ya ɗarsa a ransa baya san annabi na Allah ce ina kallon zuciyar da abin da ta kunsa. Ai tana Allah ya gama da kowa. Ai nan ne ai inda Allah yake kallo, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah baya kallon surarku da dukiyarku, walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ce ina kallon zuciyarku da irin aikin da kuke aikata a gaba. Allah i karɓi i kalli jiki, i kalli zuciyarku da abin da gaba take aikata.
Na'am.
Allah kawai ya ƙyale ku. Yace ina da marsadi, ina madakata, kowa zai zo itar da ni. Kaki kaso sai ka je.
La ilaha
Kaga sai kamar zan abin da zaka yi. Yau annabi salati alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد بن عبد الله رسول الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.